Gaskiya, bisa ga kiyasin da mai gidanmu ya dai, an rasa kamar miliyan 800. Da farko dai abun ya samo asali ne daga wani hatsaniya da aka samu da task force na kasuwa da kuma ƙananan 'yan kasuwa, inda suka samu rikici, aka kama wani za a kai gidan yari, ya sauka a mota domin ya gudu, kuma sakamakon haka ɗaya daga cikin masu tsaron shi suka harbe shi har ya mutu. So wannan dalilin ya sa abokanan shi suka ɗauko shi suka rada shi cikin kasuwa suna zanga-zanga, har ta kai ga sun ƙona motar ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa, masu tsaron kasuwa, wato shugabannin task force ɗin kenan, da kuma ofishin management ɗin gaba ɗaya. Gobara a waɗannan shagunan dai, lokacin da hukuma suka zo suna koran mutane daga cikin kasuwa, sun dinga amfani da tear gas. So ana tunanin kamar ɗaya daga cikin tear gas ɗin da aka harba ne ya hau saman ɗaya daga cikin waɗannan shagunan, inda ya faɗa cikin, da yake kwanon sun ɗan bukurme, ya faɗa cikin wani shagon curtains da labulaye, kuma akwai wuta ya kama da ya da roba silin haka ya kama da wuta. Wannan shago shi fara ƙonewa, sannan sauran suka kakkama. Kuma wannan na tsakiyar shi ne shagon mu, shagon gwalagwalai ne, shine ma bai ƙone ba gabaki ɗaya saboda yanayin aikin da aka yi.
Mu abin da ya faru a jiya ba mu ma sani ba. Muna nan sai muka ga mutane suna ta fita kasuwa ana cewa akwai hayaniya, akwai hayaniya. Muka ce to menene ya faru wanda ba zuwa an shaidar da mu ba? Ai idan al'amari ya faru irin wannan, dama ana shaidar da mu don mu ɗauki matakin gaugawa na daƙile duk wata matsala da ta zo ta haddasa mana don tashin hankali a kasuwa. To a jiyan ba mu sani ba dai, sai muka ga mutane suna ta fita ana cewa akwai hayaniya. Nan take sai muka ga cewa wuta ta kama, ta wasu zugan mutane daga wajen kasuwa sun shigo, waɗanda ba ma 'yan kasuwa ba ne, sun zo sun ci gaba da sa motoci wuta akan al'amarin da ya faru. Shi yaron da ya gudu ya je wajen ɓangaren su ne, shine ma'aikatan sun bi shi har wurin sun harbe shi. Mun sani akwai ka'idodi da ake bi, sannan kuma ko da yaron nan ya gudu bai kamata a ce su jami'an sun harbe shi ba, saboda akwai ka'idodi. Mu shugabanni mun san ka'idodin da ake bi, su ma sun sani. Ya kamata su ƙyale shi, su neme mu a matsayin mu na shugabanni, mu kuma mu nemo wanda ya zo ya garanto ya karɓe shi don a nemo shi a kawo shi.
Kasancewar an tafka asara mai yawan gaske, kuma in ka duba mafi yawanci shagunan nan ba a fitar da komai a ciki ba. Wayannan shagunan duka komai ya ƙone, muna nan wuta ya fara ci har ya gama, babu abin da aka iya cirewa. So in ba sa'a ba wasu kila karayan su kenan. So da Allah muna kira gwamnati taimaka ta duba wannan al'amari, ta yi iya abin da za ta iya ta taimaki wayannan 'yan kasuwa domin su farfaɗo su ci gaba da neman abinci.
Kiran da muke a gwamnati shine muna kira gwamnati cewa wannan al'amari dai ya zo ya faru bagatatan. To kuma mu duk hanyoyin da muke bi muna bi don a samu zaman lafiya, saboda wuri ne neman abincinmu. Don haka muna kira gwamnati ta diba ga asarorin da 'yan kasuwa suka yi a duba musu. Sannan muna kira ga gwamnati cewa a duba yanayin da mutane suka ciki, kar a ce a kulle mana kasuwa na zo na ɗauka wasu kwanuka don mutane za su sha wahala.